Ita tsohuwar ɗaliba ce a Jami'ar Ahmadu Bello. To dangantaka ta wuce nan. Mun san iya gudunmawar ta taka da take ci gaba da yi. Mu dai a wajen mu sai dai mu ƙara gode mata, mu shi mata albarka. Allah ya ƙara buɗe, ya ƙara mata basira da ƙarfin halin ci gaba da wannan sadakar jariya da ake. Dan a harkar zamani ta yanzu ba abin da ya fi ka ilmantar da mutane ta hanyoyi da dama, ka wayar musu da kai su san yadda zamantakewa yake a duniya yanzu. To mun san kuma gidan rediyon nan yana kan gaba wajen yin wannan taimako ga jama'a. To Hajiya, Allah ya saka da alheri, da kuma ku ma'aikatan gidan rediyon nan, Allah ya ƙara muku basira, ya ƙara muku ƙarfin gwiwa. A ci gaba da tallafa mata a samu wannan gidan rediyo ya yi fiye da yadda yake yi yanzu. To alhamdulillahi, yanzu na yi kusan shekara 4 da wata 6 wannan matsayi. Sai a gode Allah kan cewa yadda aka samu jami'a a shekaru 4 da rabi da suka wuce, yanzu Allah ya ba da nasarar an daɗa ƙarfafa mata gwiwa ga ƙarfi, an bunƙasa ta, kuma an kawo canje-canje da suka za su amfani ɗalibai da kuma al'umma baki ɗaya. A gaskiya mun yi ta ƙoƙari ta ɓangarori da dama, mun rarraba wasu tsangayoyin karatu, mun ƙara wasu kwasa-kwasai, banda kuma gine-ginen, ƙarin gine-gine aka yi na azuzuwa da ɗakunan gwaje-gwaje da sauransu. Sannan kuma a wannan zamani mun samu kanmu da dama da muka samu na hanyoyin sadarwa da mai yawa, hanyoyin fasaha wanda yake a yanzu za ka iya bin hanyoyi da dama wanda da babu su wajen koyar da ɗalibai, canja dabarun karantarwar da kuma ba su abubuwa da dama. Alal misali, kamar ka jefa karatun ma a yanar gizo su ɗauko su gani yanzu, ko kuma ka zauna ka yi lecture a ɗaki ɗaya, wasu ɗakunan da yawa suna gani a lokaci guda. Duka dai ka ga an samu wannan dama da ta taimaka wajen inganta yanayin da aka samu na wajen samun da za ka iya ba ɗalibai da dama. Ita tsohuwar ɗaliba ce a Jami'ar Ahmadu Bello. To dangantaka ta wuce nan. Mun san iya gudunmawar ta taka da take ci gaba da yi. Mu dai a wajen mu sai dai mu ƙara gode mata, mu shi mata albarka. Allah ya ƙara buɗe, ya ƙara mata basira da ƙarfin halin ci gaba da wannan sadakar jariya da ake. Dan a harkar zamani ta yanzu ba abin da ya fi ka ilmantar da mutane ta hanyoyi da dama, ka wayar musu da kai su san yadda zamantakewa yake a duniya yanzu. To mun san kuma gidan rediyon nan yana kan gaba wajen yin wannan taimako ga jama'a. To Hajiya, Allah ya saka da alheri, da kuma ku ma'aikatan gidan rediyon nan, Allah ya ƙara muku basira, ya ƙara muku ƙarfin gwiwa. A ci gaba da tallafa mata a samu wannan gidan rediyo ya yi fiye da yadda yake yi yanzu.